Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa Gwamna Dauda Lawal ya aminta da kafa hukumar kula da masu bukatu na musamman. Za mu kuma kawo muku cewa gwamnatin jihar Zamfara ta soma karɓar bayanai dangane da kasafin kuɗi na shekara ta 2026 da ke tafe.
Muna buƙata a ƙara ba da shawarwari. Ana cikin annoba ta talauci da rashin abinci saboda wannan annobar ta security. Ku ba da shawara.
Za mu kuma kawo muku cewa an yi kira ga iyayen yara da su turo 'ya'yansu makaranta, kasancewar an koma sabon zangon karatu a faɗin jiha.
Alhamdulillahi, a dama satin farko aka dawo hakan za a gani ko ina. Amma dai thank God, mun gode ma Allah, yara sun ji an dawo kuma sun yi responding.
Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. A matsayin ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta walwalar al'ummar jiha, Gwamna Dauda Lawal ya kafa hukumar kula da masu buƙatu na musamman ta jihar Zamfara. A cikin wani bayani da sakataren gwamnatin jiha Malam Abubakar Muhammad Nakwada ya fitar, ya ce kafa hukumar na zuwa ne biyo bayan kwaskwarima ga dokar da za ta ba da kariya ga 'yancin masu buƙatu na musamman da kuma kare su daga kowane irin nau'in cin zarafi, haɗi da ganin ana ba su damammaki kamar sauran al'umma. Manyan gyare-gyaren da aka yi wa dokar sun haɗa da maye gurbin shugaba daga shugaban zartaswa da kuma sakataren zartaswa zuwa sakatare, sai mambobin wucin gadi daga mambobin dindindin. Haka kuma dokar ta ce dole ne a zaɓo mambobin hukumar daga cikin masu buƙatu na musamman domin ganin sun tabbatar da dukkanin abubuwan da za a gudanar ana gudanar da su daidai da masu buƙatun na musamman. Bayanin ya ƙara da cewa Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗa Usman Ahmad Nahuce a matsayin shugaban hukumar. Usman Ahmad Nahuce tsohon babban sakataren gwamnatin jiha ne a hukumar kula da ma'aikatan jiha, kuma mamba ne na ƙungiyar kurame. Ana sa ran kuma zai yi amfani da ilimin da yake da shi wajen ɗaga martabar hukumar. Sauran mambobin hukumar sun haɗa da Amina BM Audu, wadda ɗaya daga cikin masu fama da cutar laka ne, sai Tukur Abdullahi wanda ya fito daga ƙungiyar kurame, yayin da Babangida Umar Shinkafi ya fito daga cikin masu buƙatu na musamman. Sauran sun haɗa da Umar Babangida Ahmad wanda ya fito daga cikin ƙungiyar makafi, sai Binta Namadi wadda ta kasance a matsayin wakiliyar mata, yayin da Sani Abubakar ya kasance a matsayin memba. Gwamna Dauda Lawal ya kuma yi kira ga waɗanda aka naɗan da su yi aiki tuƙuru wajen ɗaga martabar masu buƙatu na musamman a faɗin jihar. Ya kuma yaba ma ɗaukacin abokanan hulɗa da muhimman masu ruwa da tsaki bisa goyon bayan da suka bayar wajen ganin an yi wa dokar kwaskwarima, tare da jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da yin haɗin gwiwa don inganta walwalar al'ummar jihar. An yi kira ga iyaye da maga'isan yara da su tabbatar sun turo 'ya'yansu a makarantu, kasancewar an koma sabon zangon karatu a faɗin jihar. Wasu daga cikin shugabannin makarantu ne suka yi wannan kiran a daidai lokacin da suke zantawa da labaran NTA dangane da adadin ɗaliban da suka koma makaranta. Bello Sani Maradun na da cikakken rahoton.
Yayin da makarantu a faɗin jihar Zamfara suka dawo hutu domin soma sabon zangon karatu, sai dai ziyarar da manema labarun NTA suka kai a wasu makarantun gwamnati da masu zaman kansu a garin Gusau, hakan ya nuna ƙarancin halartar ɗalibai duk da cewar malamai sun kasance a shirye domin fara darussa. Yayin da suke magantawa da manema labarun NTA, wasu daga cikin shugabannin makarantu da malamai sun bayyana fatan cewar halartar ɗaliban zai karu nan da kwanaki masu zuwa, kuma tabbatar da cewar za su ba da gudunmuwar da ta dace wajen ganin ɗaliban sun yi fice duk da ƙarancin halartar ɗaliban.
Alhamdulillahi, a dama Satin farko aka dawo hakan za a gani ko ina. Amma dai thank God, mun gode ma Allah, yara sun ji an dawo kuma sun yi responding. Turn up din na resumption na yaran gaskiya is not so favorable haka nan.
Lahi mun dawo makaranta kuma yara sun dawo, sai dai yanayin zuwan yara makaranta a wannan satin, normally an riga an saba suna zuwa very poor.
Al'adan yara ne, idan an dawo week, sorry, of resumption, sai su ce ba a komai, ba a komai, while it's not.
Sun roƙi iyaye da maga'isansu su turo 'ya'yansu makaranta ba tare da ɓata lokaci ba, tare da jaddada muhimmancin dawowa da wuri domin samun ingantaccen karatu.
Muna kira gare su su yi ƙoƙari ko yaya ne, an san halin da ake cikin rayuwa, amma dai haka za a yi haƙuri a dawo, su dawo makaranta ko yaya ne, saboda kada a wuce su.
Ya shawarar da za mu ba da iyaye, in an ba da hutu, yara su samu su da makaranta domin a samu a iya karantar da su don a tafi tare.
Ana sa ran dai sabon zangon karatun zai samar da kyakkyawan yanayi da zai inganta koyo da koyarwa, yayin da malamai da ɗalibai za su shiga cikin harkokin karatu gaba ɗaya. Bello Sani, Maradun, labarun NTA.
Ma'aikatar kula da kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ta jihar Zamfara ta shirya taron sauraron ra'ayoyin jama'a daga muhimman masu ruwa da tsaki gabanin kasafin kuɗi na shekara 2026. Taron, wanda aka gudanar a ƙaramar hukumar mulkin Talatar Mafara, zai mayar da hankali ne a kan buƙatun al'umma. Wakilinmu Aliyu Shehu na da cikakken rahoton.
Taron masu ruwa da tsakin da ake gudanarwa a yankunan 'yan majalisar dattawa uku da ke wannan jiha an shirya shi ne da nufin tabbatar da cewa kasafin kuɗi na shekara ta 2026 ya ƙunshi ababen da jama'a ke buƙata. Haka kuma wannan wata dama ce da mahalarta taron za su yi amfani da ita na yin dubi akan yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 saboda a samu haske game da abin da ake so a cimma a kasafin kuɗin baɗi. A jawabin da ya gabatar a wurin taron, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jiha Abdulmalik Abubakar Gajam ya ce gwamnatin Dauda Lawal ta fito da wannan shiri ne domin jin ta bakin jama'a kan abubuwan da suke son a baiwa fifiko a lokacin gudanar da ayyukan ci gaba a faɗin jiha. Kwamishinan ya jaddada cewa hakan zai haskaka wa gwamnati samar da kasafin kuɗin da al'ummar jiha za su sami ci gaban rayuwa ta sanadinsa.
Muna buƙata a ƙara ba da shawarwari. Ana cikin annoba ta talauci da rashin abinci saboda wannan annobar ta security. Ku ba da shawara, duka taimakon da aka yi na transfer, tallafin 50,000, tallafin 150,000, tallafin 500,000, ba su walwale wannan matsala da muke ciki ba. Wace irin shawara ce za ku ba gwamnati? Wayan ga kuɗi ba na gwamnati ba, kuɗin ku. Don haka ku sa ilimi, ku sa dubara ku, ku ba gwamnati shawara yadda za ta yi muku aiki.
Tun da farko babban sakataren ma'aikatar Sani Abubakar Bukkuyum ya tabbatar da cewa bayan sun kammala sauraron ra'ayin jama'a za su tattara bayanai sannan su mika su zuwa ga majalisar jiha domin a ɗauki mataki na gaba.
Za a bai wasu kowace masarauta domin su tattara bayanan gabaki ɗaya domin gabatar da bayanan ga wannan hukuma tamu, domin mu kuma mu tattara bayanan mu kai ma majalisar zartarwa ta jiha, wato State Executive Council.
Akasarin mahalarta taron sun mayar da hankali ne wajen neman a samar da tsaro, gyara albashin sarakuna da kuma samar da ababen more rayuwa. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.
An yi kira ga al'ummar wannan jihar da su kauce ma yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, tare da ganin an gina da yashe magudanan ruwa yanda ya kamata don kauce ma aukuwar ambaliya da sauran cututtuka. Wannan dai shine muhimmin saƙo a wajen gangamin wayar da kai dangane da ambaliya wanda ƙungiyar ɗaliban kula da lafiyar al'umma na kwalejin nazarin kimiyyar lafiya da fasaha da ke garin Gusau ta shirya. Ga kuma ci gaban rahoton. A matsayin ɗaya daga cikin bukukuwan satin kula da lafiyar al'umma wanda ƙungiyar ɗaliban kula da lafiyar al'umma na kwalejin nazarin kimiyyar lafiya da fasaha da aka fi sani da CIS Gusau suka shirya akan faɗakar da al'umma dangane da ambaliya, na da manufar ilmantarwa dangane da ƙalubalen da suka dabaibaye kula da lafiyar al'umma.
Ana kiran kula da lafiyar mu ya fara daga yadda muka kula da tsaftar mu. Idan ka sai kuma kayan raga na sawa, su ma ka tabbatar da cewa Ka wanke su sosai kamin ka yi mu'amala.
Bukin wanda aka gudanar a babbar kasuwar Gusau ya shaidi gabatar da makala akan abubuwan da ke haddasar da ambaliya da barkewar cututtuka, musamman amai da gudawa, da kuma matakan kariya.
Kowa san da wannan, idan ya zan ambaliyar ruwa ta tayi da shukokinmu da ya bayar da muka sa a gona, wannan yana sa a samu ƙarancin abinci, kuma wannan yana sa abinci ya yi tsada har yanzu mutane ba su iya sayi. Hanyoyi da ake bi na kariyar ambaliyar ruwa, ba na ɗaya akwai gina irin su dam da wasu ainihin abubuwa na tare ruwa, a yi musu wata katanga.
Magatakardan kwalejin Bello Idris, wanda aka wakilta, ya shawarci al'umma da su kauce ma yin gine-gine ba bisa ka'ida ba, tare da tabbatar da ganin an gina magudanan ruwa tare da yashe su yadda ya kamata.
Idan ruwa suka zo, maimakon su wuce da gudu, za ga waɗannan abubuwan sun tattare su, ko gine-ginen ko rashin gwata ko wani abu sun tattare su ga wuri har su zama matsala. Abin da ke haɗuwa da matsala da ambaliyar ruwa ya kawo cututtuka yana daga cikin kamar zubar da wannan sharar tare da matsalolin da take da ƙananan ƙwari. Akwai open defecation, kamar yin ba haya ga hili.
Manajan gudanarwar hukumar kula da ci gaban kasuwa ta jihar Zamfara da sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun yaba ma waɗanda suka shirya taron bisa wannan tunanin, tare da yin kira ga al'umma da su kula da muhallin su yadda ya kamata. Murtala Bala Gusau, labaran NTA. Jam'iyyar APC ta jihar Zamfara na yunƙurin haɗa kan mambobinta gabanin zaɓen gama gari na shekara 2027 da ke tafi. Shugaban jam'iyyar na jiha, Alhaji Tukur Dan Fulani Mai Katako, ne ya bayyana hakan yayin da yake karɓar wasu matasa magoya bayan Sanata Kabiru Garba Marafa da suka jaddada mubaya'ar su ga shugabancin jam'iyyar. Jamilu Ibrahim Gusau na da cikakken rahoton.
A 'yan kwanakin nan dai ne tsohon ɗan majalisar dattawa da ya wakilci mazaɓar Zamfara ta Tsakiya daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC tare da ɗimbin magoya bayansa. Marafa, wanda shi ne ya kasance jami'in yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima a zaɓen da ya gabata, bai sanar da sabuwar jam'iyyar da ya koma ba. To sai dai waɗannan ɗimbin magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan ne suka sanar da nisanta kansu daga wannan mataki da ya ɗauka na barin jam'iyyar ta APC. A wani ɗan ƙwarai-ƙwarar biki da ya gudana a nan Gusau, wasu sanannun na hannun damar tsohon ɗan majalisar dattawan sun jaddada cewar har yau har magajin gobe suna jam'iyyar ta APC, tare kuma da jaddada mubayar su ga shugabannin jam'iyyar a kowane mataki.
Tsohon mai gidanmu ya fito ya shelanta ma duniya cewa ya rabauta da jam'iyyar APC. Babban makasudin zuwan mu nan domin mu tabbatar ma duniya cewa mu da ake gani a wannan wuri muna nan a cikin jam'iyyar APC mai albarka.
Wannan da kuke gani wakilci ne daga kowace karamar hukuma inda muka ɗauko mutum 20. Idan mun ce mu ɗauko dukkan mutane, wallahi tallahi wannan gida gaba ɗaya ba zai ɗauke mu ba.
Mun taru a wannan wuri domin mu ƙara tabbatar da mubaya'a mu ga jam'iyyar APC da jagororinmu wanda Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Shattima Mafara, Marafan Sokoto, da ministan tsaro, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a bisa ɗawainiya da suke da 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha. A yana daga cikin dalilan da ya sa muka ce ba za mu bar jam'iyyar APC ba a yau. Muna tare da su kuma za mu ci gaba wannan gwagwarmayar domin tabbatar da an samu nasara a shekara ta 2027.
Magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan waɗanda suka riya cewar suna wakiltar ɗimbin magoya bayansa daga dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha sun kuma jaddada mubayar su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Allah ya kai mana rai 2027, za mu yi sak APC tun daga gwamna har kansila da izinin Ubangiji. Kuma za mu zaɓe mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar Alhaji Ibrahim Umar Dan Galadima wakilta, ya jinjina wa tsoffin magoya bayan tsohon ɗan majalisar dattawan bisa wannan mataki da suka ɗauka.
Muna tabbatar muku da cewa duk wanda a wannan jiha ya san ku mutane ne ku waɗanda a jajirce kuma waɗanda kuke da biya aƙida.
Riƙe kuma riƙo tsakani da Allah.
Taron da ya samu halartar wasu jigajigan jam'iyyar ta APC da ke wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta yi nasarar cafke waɗansu da ake zargin 'yan ta'adda ne da masu basu bayanan sirri, tare da kuɓutar da wasu da aka yi garkuwa da su da dama. Kwamishinan 'yan sanda na jiha Ibrahim Balarabe Mai Kaba ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da kayan laifin da aka samu daga waɗanda ake zargin. Ga kuma ci gaban rahoton. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta sake samun wata gagarumar nasara a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da ayyukan ta'addanci da suka daɗe suna addabar jihar sama da shekaru 10 da suka gabata. Wannan na zuwa ne biyo bayan sintiri daban-daban da rundunar ta gudanar, inda ta yi nasarar cafke wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne da masu ba su bayanan sirri, tare da kuɓutar da wasu da aka yi garkuwa da su. Waɗanda aka kama sun haɗa da wasu mutum huɗu da ake zargin 'yan ta'adda ne da kuma wasu mutane 13 da ke ma'amala da su. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Ibrahim Balarabe Mai Kaba ya gabatar da bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu da kuma albarusai guda huɗu da aka samu a hannun waɗanda ake zargin. CP Mai Kaba ya ƙara da cewa rundunar ta kuma yi nasarar kuɓutar da waɗansu mutane 19 da aka yi garkuwa da su a yayin sintirin.
Six rifles recovered from suspects on transit, four. Number of magazines recovered, four. Number of suspects arrested for various offenses, also four.
CP Mai Kaba, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar na yaƙi da ta'addanci da sauran ayyukan baɗala, ya shawarci al'umma da su riƙa kai rahoton duk wani motsi da ba su aminta da shi ba ga hukuma mafi kusa domin ɗaukar matakin da ya dace. Wannan yunƙurin na rundunar na taƙaita yaɗuwar makamai ana sa ran zai haifar da ɗa mai ido ga kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma a daidai wannan lokacin kwamishinan 'yan sandar ya gudanar da taro akan sha'anin tsaro da manyan jami'an rundunar da manufar yauƙaƙa sintiri don inganta sha'anin tsaro a faɗin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA. Masu kallon mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labarin namu na daren yau. Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.